Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, muna ma kowa da kowa fatan alkhairi, sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a wannan gida mai albarka. A kuma wannan rana ta Juma'a mai tarin albarkoki. Yau insha Allahu ta'ala muna ɗauke da wani sirri na samun arziki a cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan sirri, sirri ne da ba shi da yawa, amma yana da ƙarfi sosai a cikin ikon Allah. Duk mutumin da ya lazimci wannan sirri da za mu ba da, insha Allahu ta'ala, Allah zai wadata shi a cikin ikon shi cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu ta'ala. Wannan sirri mai albarka, kamar yadda muka ce, ba shi da wahala. Duk sati-sati ne ake yin wannan aiki na wannan sirri mai albarka. Wato duk Juma'a Juma'a. Eh, duk Juma'a Juma'a ake yin shi. Abin da ake yi a kowace Juma'a da daddare, misalin ko ƙarfe 12 ko 11 ko da 10 ne na dare. Eh, duk za a iya yin wannan aiki tun daga 10 har zuwa 12. Mutum zai yi sallah, bayan mutum ya yi alwala, mutum zai yi sallah nafila raka'a biyu, Fatiha, Alam Nasharaha, Fatiha, Iza Ja'a. Bayan mutum ya sallame, sai ya yi wuridin wannan aya mai albarka: Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa inna Allaha lahuwal ganiyyul hamid. Iya nan za a yi wuridinta ƙafa 41, sai mutum ya yi addu'a ya kwanta. In kuma zai ci gaba da wasu ayyukan, sai mutum ya ci gaba. Iyakar wannan aiki kenan, duk kuma sati ake yi, duk Juma'a, duk Juma'a. Don haka ba shi da wahala, yana da sauƙi sosai, sannan kuma yana da ƙarfi. Insha Allahu ta'ala, insha Allahu ta'ala ɗin in an jaraba za a yi farin ciki matuƙa sosai da wannan fa'ida mai albarka. A kuma nan muka zo ƙarshen wannan fa'ida mai albarka. Mu nema kowa da kowa fatan alkhairi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake sada mu. Ma'assalam.